Akan So, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sahabbansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Akan So, littafi na 13, yayin da littafin da gabata, littafi na 12, mun dakata ne daidai inda Abba ne da wannan tambayar. Jin muryan Abba ya sa faɗin ɗagowa, ya dai kasa haɗa ido da kowa. Muryar shi a sanye ya ce, "Aure na yi." A littafin da gabata auren ne yake sanar da su aure, yanzu kuma sai mu ɗaura daga inda muka dakata. Bangaren Safiya, Safiya kam tana nan a cikin mota a zaune tunda aka ɗauro mata aure da Fuad take jin bata da lafiya. Hannuwanta take kallo kamar za su bata amsar abin da take ji a cikin ranta. Kai su ta yi zuwa fuskarta, tana son idan ma mafarki da ta saba yi ne gara ma ta farka tun kamun komai ya dagule mata. Ya ma za a ce ta yi aure ba tare da sanin baba ko inna ba? Ta ya ma za a ce ta aure Fuad ɗin da duk soyayyar da ta yi da shi kaso 98 cikin 100 a mafarki ne? Wata iriyar dariya ta kwashe da ita, yau kuma inda haukan mafarkin nata ya ɗauko ta ya kawo ta kenan? Lalle son Fuad wata irin ƙaddara ce mai ban mamaki a kanta. What? Lukman da Hanif da Fa'iza suka faɗa lokaci ɗaya. Abba kam ya daƙuna fuska yana jin maganar Fuad daga sama. Mamma ta ƙara kusa shi ta kama kafaɗar shi tana girgiza, tana so ya dawo cikin hankalin shi. Hannunta ya ture a hankali yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Da gaske nake aure ne. Aure aka ɗaura mu, Sufi na aura. Fuad ya faɗi haka ne da wani yanayi da muryar shi take ciki. Mamma ta juya tana kallon su Abba don su kawo mata ɗauki. Tabbas Fuad ya samu matsala a kansa. Kama hannun shi tai tana son ta ja shi ta zaunar da shi, amma kamar an dasa shi. Mu je ka zauna a kawo maka ruwa. Mamma ta faɗi haka ne sigir lallashi. Girgiza mata kai yayi. Sufi na cikin mota. Me yasa kuke min wannan kallon? Da hankali na aure muka yi. Fuad ya faɗa yana duban fuskokinsu. Abba ya kasa cewa komai, yanzu yake ganin abin da matar shi take faɗa masa gaskiya ne. Lukman ne ya nufi hanyar waje don ganin abin da Fuad ɗin yake faɗa ko da gaskiya ne. Ai da gudu ya da ya kalle su ya ce, da gaske yake, tana mota. Hanif ne da Fa'iza suke rige-rigen fita wajen don gano musu gaskiyar abin da ke Lukman ɗin yake faɗa. Ko shi ma abin da yake samun Fuad ɗin ya haɗa da shi ne. Ganin ta suka yi zaune kuma. A tsorace Fa'iza ta koma bayan Hanif, ko aljana ce. Ƙarasa ya buɗe motar ya kalli Safiya da take a firgice. Fito, ya ce mata. Babu musu ta fito tana kallon shi da kuma gidan ma ga baki ɗaya. Ƙafarta ta matsar kaɗan. Tana bi da kallo kamar tana son tabbatar da ko ba ƙasa ba ce take takawa. Bata san ma me ke damunta ba, me yake faruwa da ita ne haka? Su kuma wa'annan su wane ne? Fa'iza ke ƙare ma Safiya kallo. Allah kenan, mai ƙaddara yadda ya so. Wannan ce ta rikita bros ɗinta haka kuwa? Gaskiya in ba aljana ba ce to mayya ce, don ita bata gama abin da ke jikin Safiya da zai ja hankalin Fuad ɗin har haka ba. Komawa ta tana nufar cikin gida, Hanif da Safiya da ke taka ƙasa, kamar tana tsoron za ta tsage ne ta fada ciki haka take tafiya. Ko sallama ba su yi ba suka shiga ciki, suna ƙarasawa cikin falo sosai. Kallon su take ɗaya bayan ɗaya sannan ta maida duban ta kan Fuad da ke gefenta. Zuciyarta ta je tana wani rawa, wani abu ya kulle a cikinta. Kallon shi ta cikin tashin hankali ta ce, mafarki nake ko da gaske ne? Shi ma kallon ta yake na jin wani iri. Da gaske ne Sufi, aure muka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take furtawa cikin zuciyarta. Ba mafarkin komai take yi ba, da gaske ne abun ya faru. Wayyo Allahnta. Da gaske ne ta bar komai ta zo ta aure Fuad, ta baro inna da baba, ta watsar da duk wata tarbiyya da suka gina mata shekaru 18. Wani jiri ne ya kwashe ta, kamun wani ya lura me ke faruwa ta kai ƙasa. Fuad ne ya kai kanta, zama yayi ya kama ta yana jijjigawa. Sufi, no, please Sufi, ki tashi. Gabaki ɗaya wani gigicewa. Mumma ce kawai ta ƙarasa kusa da shi tana janyo Sufi jikinta ta ce, Faiza, miƙo min ruwa gashi can. Jiki babu ƙwari Faizan ta miƙo mata ruwan. Zubawa ta ɗanya a hannunta ta murza sannan ta shafa ma Sufi a fuska har biyu. Fuad kam ya tattara gabaki ɗaya hankalin shi ya mayar kanta. Wani dogon numfashi ta ja ta buɗe idanuwanta a firgice. Janye jikinta ta yi daga nan Mumma ta matsa ta haɗe sa da bango. Wani irin kuka ta saki a lokaci ɗaya. Ƙara safa ɗin ya kusa da ita ya kai hannun shi yadda ta janye jikinta da hanzari kamar wadda ta ga maciji ya sa shi fasa taɓa ta. Muryar shi can ƙasa ya ce, "Hi, look at me. Sufi ni ne. Muna tare fa. Komai zai yi daidai insha Allah." Kamar daga sama suka ji muryan Abba ya ce, ko wani Zai mun bayanin abin da ke faruwa a wajen nan? Na kasa ganewa. Fuad ya ɗauke idanuwan shi daga kan Sufi ya sauke su kan Mamma, yana roƙonta da ta fahimce shi. Sai dai ita ta ma rasa ma me take ji a lokacin. Mamaki, ɓacin rai ko me? Gaba ɗaya kanta ya wani ɗaure. Hanif take tsaye ce, "Kai muke jira Fuad, ka faɗa mana." Kallon Hanif ɗin ya yi haɗi da faɗin, "Wace kalma ce baka gane ba cikin magana ta ɗazun?" Girgiza kai kawai Hanif yayi, rashin kunyar ta dawo kenan, da magana cikin gatsali da isa. "Wace maganar banza ce kake haka, Fuad? Me kake faɗa da za mu gane?" Abba ne ke faɗar hakan rai a ɓace. Tausasa murya Fuad ɗin yayi, "Ya zan yi ne Abba, ɗauko ta ne muka ja ka ɗaura mana aure fa." Ƙarasawa inda yake Abba yayi ya ɗauke shi da wani mari da ya sa har iskar ɗakin ta daina kaɗawa na wani lokaci. "Sake maimaitawa mu ji. Ka sake maimaitawa mana, ɗan iska mara hankali." Hannun shi riƙe da ƙunci ya ce, "Abba, aure muka yi, wallahi ba ƙarya nake ba." Wani marin ya sake ɗauke shi da shi, ji kake tas. Da ya sa Safiya da ke gefe ƙara riƙe jikinta tana kallon Abba. Nadama da kuskuren abin da suka yi ɗin na mata yawo a dukkan ilahirin jikinta. Balle da ta ga Abba ya juyo da hankalin shi kanta. Ta sake takurewa da bango kamar za ta shige ciki. A fusace Abba ya ce mata, "Idan shi ba shi da hankali, ina kika kai naki? Kin san darajar sa Allah, kin san darajar da Allah ya miki kuwa? Kin san halin da kika bar iyayenki a ciki kika bi ɗa namiji aka ɗaura muku aure? Ya Rabbi, wannan wani irin hauka ne kuka yi? Kina da tabbacin zai daraja ki? Zai zauna da ki har abada? Zai so ki fiye da yadda iyayenki suke son ki? Wannan wani tabbaci kike da shi na ba zai guje ki ba?" Da sauri Fuad ya katse Abba da faɗin, "Wallahi zan riƙe ta Abba, ba zan." Mamma Abba ya kalla ya ce, "Idan yaron nan bai fitar min daga gida ba, zan ji masa ciwo, ku fita da shi, ba na son ganin shi." Mamma ta miƙe tana girgiza ma Abba kai. Ƙarasowa ta yi inda yake a tausashe ta ce, "Dan Allah Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Abi a tsana." Safiya kan wani irin kuka take mai sauti. Abba ya kalle ta ya ce, "Kukan me zaki? Namiji ne, ga ki gashi nan ai." Har wani ɗaci ɗaci yake ji, zuciyar shi na masa wani irin raɗaɗi. Ganin Safiya yake kamar Fa'iza, ji yake kamar ya bar mata faɗin ya daina ganin sa. Yaushe ma faɗin ma ya hankali har da zai rabo 'yar mutane daga gidansu ba da sanin iyayenta ba, wai ya aure ta. Ji wani maganan banza. San baya son ganin Fuad, muryar shi na rawa yake kallon su Hanif ɗin. "Ya fita, ba na son ganin shi a gidan nan." Fuad da ke zaune ya miƙe dan bai gama zaman da yake ba, akan me ma Abban ba zai fahimce shi ba. Laifin shi ɗaya, bai gaya musu zai aure ba. Yau Abba ya ɗaga hannu ya mare shi har sau biyu, lallai ma. Ya ɗauka shi kaɗai ya isa hukuncin laifinsa a wajensu. Abba bai yarda da shi ba, yana ganin zai ci amanar Sofi ne ko? Kuma ma ai ba ca yayi ya raba ta da iyayenta ba. Zai kai ta su yi musu bayani, ba su da wani zaɓi ne sai wannan. Safiya ya kalla, kukan na ƙara mishi zafin da yake ji a kan shi. Dan tun ɗazun yake jin har wani irin jiri-jiri ke ɗibarsa. "Taso mu tafi," ya ce mata. Ware idanuwa ta yi cike da hawaye tana roƙon Allah ya sa komai ya juye ya zama mafarki. Miƙewa ta yi da sauri, ƙila in suka fita daga gidan nan hankalinta ya dawo jikinta. Kowa kamar an dasa shi a wajen, Lukman mamaki ya hana shi ma tunanin komai. Kallon su kawai yake, haka ‘yan biyu ma sun fi mai da hankalinsu akan Safiya. Kayan da ke jikinta, komai nata, suna mamakin wannan abu. "Ina kake nufi za ku tafi?" Cewar Mamma da a yanzu take jin kamar ma ta rufe su da duka da dan takaici. Bata san ma bambancin halayyar Fuad ɗin da sauran 'ya'yan nata da yawa ba sai yau. Kan shi ya kasa. Kan shi a ƙasa ya ce, "Idan Abba ya wuce sai na dawo." Numfashin Mamma ke fitarwa tana jan wani irin a hankali. Dan gab take ma da losing ɗan sauran control ɗinta, wanda take da buƙatar shi don ta kwantar ma da Abba hankali. Kallon Abban ta yi da ke tsaye dafe da goshi ta ce, "Mu je mu yi magana don al." Bai musa mata bai wuce. Ta juya ta kalli Fuad, "Ka tsaya inda kake, wallahi za ka ga ɓacin ran da baka taɓa zato ba na fita na samu baka nan anan." Kai kawai ya ɗaga mata. Ta bi bayan Abba, sai lokacin Hanif ya ce, "Why?" Ya buɗe baki zai amsa Hanif Lukman ya ce, "Haka ake zaman tare? Yanke hukunci babu shawara da kwako?" Toshe kunnuwa faɗin ya yana wani rintsa ido. Ya saki hannuwansu yana faɗin, "Ya isa, ku ƙyale ni please. Akan me kowa zai dinga diga min tambaya ne wai? Eh?" Kallon shi Safiya ke yi, wasu hawayen na sake wanke mata fuska. Duk da ba hayaniya yake ba, yanayin yadda yake maganar ya mata wani iri. "Oh Allah na," take faɗi a ranta, tana tambayar kanta, me ma ta yi haka? Wace wauta ta bari zuciyarta ta aikata mata?
Dan Allah Alhaji, kar ka yi haka, wallahi har da rashin hankali yake damun Fuad kaji. Dan Allah ka zo mu je da ni da kai da su gabaki ɗaya mu samu iyayen yarinyar nan. A gaji Abba ya ce, da wani ido zan kalle su? In Fa'iza ce a matsayin wancan yarinyar, ban san me zan ba wallahi. Ita kanta ta san abin da Fuad ɗin yayi babba ne. Su dukansu ya taɓa mutuncinsu. Duk da ta kula maganar ba ta ma gama zama daidai da Abba ba. Tunda bai fara hango maganganun mutane in magana ta fita ba. A tausashe ta ce, hakan na ɗora shi. Shi yasa na ce mu je. Na san duk inda hankalinsu yayi to yayi dubu, to a tashe yake wallahi. Jinjina kai Abba yi saboda yarinyar kawai. Ɗauko mayafinki mu tafi. Amma Fuad ya bar falon nan kamun na fita, bana son na gan shi. Da hanzari mamma ta wuce ta ɗauko hijab ɗinta ta fito falo wajen su Fuad. Hanif, Lukman, ku tafi a mota ɗaya kai da su Fuad ɗin. Ga mu nan za mu biyo bayan ku yanzun nan. Wani ɗan sanyi Fuad ɗin ya je yana gode ma Allah. Gara ma su je a yi komai yau a ƙare. Tunda dai Sufi ta zama tashi, ba shi da matsala da komai zai biyo baya. Motar shiru banda kuka da ajiyar zuciya da Safiya ke faman yi. Ta wani haɗe jikinta da kujera. Ta sa kanta cikin hijab tana kuka. Kallonta kawai za ka yi ka tabbatar tana cikin damuwa. Shi ma kallonta kawai yake. Zai bar ta ta yi kukanta iya yau ne kawai. Zai bar ta iya yau kawai ta yi ta abin da take so, amma ba za ta sake zubar da hawaye a rayuwarta ba. Duk yadda kukan yake damun shi, daga yau ba za ta yi kukan nan ba ita kaɗai. Ba ma ya jin zai iya barinta ta yi kuka. Wannan shine tabbacin da ya dinga ba ma kanshi da mafarkatai da mafarkatai da yawa barkatai. A hanyar su ta zuwa bici yake tsara yadda za su yi rayuwarsu shi da Sufi, daga ita sai shi. Zai nuna mata yadda zai yi komai akan sonta. Inna ce tsaye tana kallon ƙofa tana sharar kwalla, so take ta ga ta ina ma baba zai bullo. Ya ma za a ce an nemi Safiya an rasa, ina za ta je haka? Kuma wani abin takaicin shine ko wanda ya ga giccinta ma babu cikin gidan. Maganganun Safiya ke ta dawowa wa Inna, addu'a ta shiga yi kar abin da take zato ya zama gaskiya. Ko wani ya yi ma Safiya asiri, don tun yaushe take kula kamar ma ba ta cikin hayyacinta. Yin komai take kamar wadda aka saka ma batiri. Shi ya sa ma ta matsa da tambayar ta ko lafiya, sai ta ce ba komai. Duk gidan an yi jugum-jugum ana jimamin wannan ikon Allah. Tun suna fama da Inna ta zauna har suka haƙura suka ƙyale ta. Ita ina ma ta ga ta zama bata san ma halin da ‘yarta take ciki ba. Ganin shigowar baba ya sa innan ta bar shi da hanzari tana taransa. An ganta? Girgiza mata kai yayi, ta rushe da wani kuka tana kiran Allah da ya kawo musu ɗauki. Shi kanshi baba kallo ɗaya za ka yi masa ka gane tashin hankali da yake a ciki. Ya san yanzu kam ya kamata ya je ya sanar da gidansu Ado. Kasa cewa inna komai yayi, ya sa kai yana ficewa. Daidai ƙofar gidansu Safiya suka yi fakin, gaba ɗayansu suka fito. Safiya ta ji wani sabon tashin hankali, jikinta ya ɗauki ɓari. Ai bata san da wani ƙafa ma za ta fara shiga gida ba. Fuad hankalinsa na kanta. Ganin yadda ta sake ta ƙara rikicewa tana neman shiɗewa ya sa shi kallonta cikin idanuwa. "Breathe in, breathe in," ya ce mata, ganin kamar mata ma manta yadda ake jan iska. Kula yayi ba ma ta gane me yake nufi ba. "Sufi, kinga ki kwantar da hankalinki, ki yi numfashi ki ja iska." Can sama sama take jin muryar Fuad sai da ya mata magana sannan ta tuna numfashinta ne take riƙe da shi. Shi yasa ma take jin duniyar ta yi tsaye. Haka ya dinga mata sai da ya ga numfashinta ya yi daidaita tukunna. Hankalin shi ya maida kan Abba da yake tsaye shi da Mamma ƙofar gidan su Safiya suna yanke shawarar Mamma ta shiga. Yana fitowa ya ga mutane tsaye ƙofar gidan shi da motoci guda biyu, gaban shi ne ya sake faɗuwa. A mutunce suka gaisa da Abba, ya ɗora da faɗin, "Mai gidan nan muke nema." A ɗaɗɗare baba ya ce, "Ni ne, Allah da ya sa lafiya." Dan san ma bai ma kula da Safiya da ke can gefe tana ɓoyewa bayan Fuad da ta hango shi ba. "Alhamdulillah dai, magana za mu yi." Sauke numfashi baba yi. "To, amma dai ina sauri ne, saboda hankali na ba a kwance ke." Da hanzari Abba ya ce, "Na san yadda alaƙa ne da ƴar yana da alaƙa ne da ƴar wajenka ko?" Cike da mamaki baba ke kallon shi. Abba ya ɗora da faɗin, "Magana da ta kawo mu kenan." Juyawa yayi, ya yi ma Hanif nuni da su ƙaraso. Shi kan baba ya tsaya ne yana kallon ikon Allah. Su Hanif da ke tahowa yake kallo, Safiya na bayan su, don haka bai ma hango ta ba. Su ukun dai ya gane su, musamman ma Fuad da ya san fuskar shi ba za ta mantu a wajen shi ba har abada. Yaron nan ne da ya mare shi, wanda suka yi rikici da Iro, yaron nan mara tarbiyya da a kan shi ya so sanin menene matsalar mutum a duniya.
Hanif kuwa sai yanzu ma ya tuna shi, tun ran da suka zo neman auren Safiya yake masa kallon sani. Mamaki ya sake cika baba, ko wani sabon neman auren Safiya suka zo? Yake tambayar kanshi. Mamakin shi ya karu da suka karaso ya ga Safiya bayan su kamar ma wadda aka koro. Gaba ko gabaki ɗaya ta wani firgice, wani abu ya jina neman tsayawa cikin kanshi saboda baya so ya yi connecting abin da yake son yin tunani akai. Ba zai taɓa ma yiwuwa ba. Mamma ya kalla, ku shiga ciki da ita ko? Hannun Safiya mamma ta kamo, ta ja ta suka rakuɓe baba da ke bin su da ido suka wuce ciki. Da sallama mama ta shiga gidan da yake cike ke da mutane ga mamakinta. Da gudu ina ta karaso ta rungumi Safiya tana sakin wani irin kuka tare da yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya. ‘Yan gidan ma hamdala kowa yake, wasu kuma na tofa albarkacin bakinsu. Sakin Safiya inna ta ɗanyi yana kallonta. Tana kallonta don ta tabbatar da ita ɗin ce. Ita ma kuka take sosai. Innar ma haka tana faɗin, "Oh, Allah mun gode maka." Hankalinta ta maida kan mumma da ke tsaye kawai, tana tunanin ta inda ma za ta fara. Tunaninta ta ina ma za ta fara gaya mata maganar da ya kawo su. A nutse Abba ke ma baba bayanin abin da ya kawo su da kuma iya abin da ya sani. Ai yana ƙarasa faɗin cewar an ɗaura musu aure da Fuad kamar ya ma baba wata allura ne. Da hanzarin gaske cikin gida. Inna ta kalli mamma da ke tsaye ta buɗe baki za ta yi magana baba ya shigo a fusace. Safiya da ke riƙe hannun inna ya kama ya wurgar gefe ɗaya tana wani irin ihu. Gaba ɗaya gidan mamaki suke. Safiya ya kalla yana faɗin, "Wallahi na yafe ki Safiya. Ko ke kaɗai nake da ita yau na haƙura da ke, ballantana ma ina da wasu." Da rarrafe Safiya ta taso ta ba tana riƙe ƙafafuwan baba tana wani irin kuka mai taɓa zuciya. Baba ture ta yi. Inna da ke gefe ta kama ta tana kallon baba. Riƙe ta Safiya ta tana wani irin kuka kamar ranta sai fita. Ki sake ta kawai. Kin san me yarinyar nan ta yi mana kuwa? Kin san guduwa ta yi da wani suka ɗaura aure? Safiya, wai Safiya fa. Baba ke faɗi yana jin kamar ma ya haɗe zuciya ya mutu ya huta da fuskantar wannan abun kunyar. Ture Safiya inna ta yi daga jikinta tana jero inna lillahi tare da wasu cikin 'yan gidan. Sulalewa innan ta yi tana faɗin da sauri Safiya da wasu suka yi kanta. Safiya na riƙe da tana ihu. Inna, inna ki tashi dan Allah. Ku yafa mu. Janye Safiya baba yayi daga kan inna tana ƙwacewa yana ihun kuka. Ya jefar da ita gefe. Ai baki damu da halin da zaki saka mu ba. Kika biye wa son zuciyarki ko? Ki ƙyale ta. Ki ƙyale mu ki bi wanda kika zaɓa akan mu, kin ji? Tare da mamma aka yayyafa ma inna ruwa ta farfado. Tana kallon Safiya ta rushe da kuka. Safiya, wani abun kunyan kika ja mana? Gobe ɗaurin aurenki? Ina ma kika san yaran da kika bi? Waye shi? Ta kasa magana sai kuka da take. Baba ne ya amsa da faɗin. Yaron da ya ɗaga hannu ya mare ni ne. Yaron da ya sa aka kulle mu baki ɗayan mu shine wai ta zaɓa a kanmu. Ikon Allah. Girgiza kai inna take tana kallon su tana so su ƙaryata maganar da baban ya faɗa. Ya ce ba gaskiya ba ne. Ture mutanen da ke kusa da ita ta yi, ta ƙarasa inda Safiyan take ta kama ta ta jijjiga. Ki ce min ba hakan bai faru ba Safiya. Ki ce min baki gudu kin auri wani ba. Dan Allah ki ce min baki auri yaron da ya wulaƙanta mu ba. Kuka kawai Safiya ke yi sai da innan ta saki girgiza kanta sannan da ƙyar ta ce, "Na yi inna. Wallahi na yi babban kuskure a rayuwata. A kan so." Bata rufe baki ba innan ta ture ta. Tsaye ta miƙe tana zub da wasu hawayen takaici. Ki fitar mana daga gida. Wallahi ni ba zan miki baki ba. Zan bar ki da ɓacin ran da kika saka mun kawai. Ba sai na ƙara miki da wani abu ba. Miƙewa ta tana nufar inna. Da sauri ta ja baya. Zan miki baki in kika ƙaraso inda nake wallahi. Ki je gurin wanda kika zaɓa. Na haƙura da ke. Malam ka fitar mun da ita. Mu ma ta ƙarasa wajen inna ta kama ta tana faɗin, dan Allah dan annabinsa ki tsaya a bi abin nan a hankali. Na san ta yi kuskure. Kar ku ɗora laifin nan akan ta kawai. Har da mu. Har da ɗanmu. Mu zauna a gyara kuskuren nan. Girgiza kai baba yake. Ki je da ita. Zuwan da kuka ya tabbatar mun da ɗanku bai biyo halayyarku ba. Kamar yadda tamu ta sa ƙafa ta yi fatali da duk wani mutuncinmu. Da duk wata ƙauna da muka taɓa nuna mata a rayuwa. Safiya ya kamo da ke tsaye ya miƙa ma mamma yana faɗin, na bar muku ita kyauta, wallahi na yafe muku ita, kamar yadda mahaifiyarta ta faɗa. Ba za mu yi mata baki ba, sai dai zan tsine mata duk ranar da ta zo min gida, wallahi sai na tsine mata albarka. Kamo Safiya mamma ta tana jin wasu hawayen tausaya ma yarinyar na zubo mata. Wannan wani irin bala'i ne Fuad ya ja ma 'yar mutane.
Ƙanƙame Mamma Safiya tai tana wani irin kuka, numfashinta har sama-sama yake. Haƙuri Mamma ke ƙoƙarin basu, amma kamar ma tunzura su take ƙara yi. Dole haka ta ja Safiya tana tirjewa suka fita. Dan ta ga alamar ma san ma ba za su ji wata maganar fahimta har su yi ta su fahimci junarsu ba. Tashin hankali wanda ba a sa maka rana. To ma saurare, a nan gurin zamu dakata a littafi na 13, wanda kullum da koyaushe kuka saurara a baya, waɗanda wasu suka saurara a baya. A na 13 muka dakata a ƙirge kenan. Amma a lokuta ba mu zo inda muka dakata ba. Shi yasa kowa zan so ya fara sauraron labarin nan daga farko don jin yadda labarin zai kasance. Kar ku ɗaura daga inda na 13 nan ba ko? To, sai in ce sai mun haɗa littafi na 14 don jin yadda abin za ta kasance.